Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Dai duniya ce sai abin da a ce wulaƙanci wani lokaci a gidanka za a yi ma wulaƙanci. To na tsaya na gane na daina shiru da bakina. Na daina shiru.
Wai
Dole sai na magana kan wannan.
me yake faruwa ne mai gida?
Ke Saude, ke Saude. Kan da ke ma magana nake, ina wannan take?
Me yake faruwa?
Ina rago suke? Salma!
Me yake faruwa ne?
Ina duk ku fito ku zo, duk ku fito gaba ɗayan ku. Duk gaba ɗayan ku. Na tsaya na gane cewar ku zaman aure ba ku san me auren ba. A kawai kuna zaune zaman aure, amma kun kasa sanin me aure. To zan yi wa tukar hanci. Wannan zaman aure tunda dai ku ba ku san me aure ba, to za na gaji. Zan sauke muku ku je gidajenku kawai in sake zubi.
Mai gida, me kake cewa ne wai?
Ta nace zan sake zubi.
Dan Allah dan Annabi ka rufa mana asiri. Mai gida, me yake faruwa ne wai? Me muka yi maka mai gida? Shekara da shekaru muna tare, tashi ɗaya ka ce zaka kora mu duka, me ya faru wai?
To tsaya ki ji. Ba kin tsaya kina wani ratattakewa ba, idan zaki kukan jini sai kin tafi gidan tsoho. Wannan wulakancin ba zan zauna in ɗauke shi ba.
Wallahi tallahi babu inda za mu je. Zama daram a cikin gidan nan.
Ke ce mara kunya.
Wallahi babu inda za mu.
Ke ce mara kunya, daman ke kike zuga su.
Wallahi ba inda za mu.
To tsaya ki jin gaya miki. Shi aure na mutum biyu ne. Matsawar miji ya ce ya gaji, ita mace ta yi haƙuri ta je gidansu.
Wallahi zama daram a cikin
To shi kenan.
Mai gida, mai gida, mai gida, mai gida, dan Allah ka yi haƙuri ka rufa mana asiri dan Allah dan Annabi.
gidan nan babu inda za mu. In ka kulle ma za ka buɗe da hannun.
Ke ce mara kunya ko?
Mai gida,
To
Wallahi
mai gida,
gafara daga nan.
babu inda za mu.
dan Allah ka taimaka mai
Za ki ga wulaƙanci.
Wallahi ba inda za mu.
gida, ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Wayo Allah na shiga uku.
Zan watsa miki tafi wallahi.
Wayo Allah na, dan Allah ka yi haƙuri mai gida, ka yi haƙuri.
Wallahi babu inda za mu. In ka buɗe in ka kulle ma za ka buɗe.
Ku sa baki mana dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri mai gida.
Na dai ɗaure ƙofar ɗakin ko?
Ka ɗaure ma za ka kunce da kanka.
Na biyar wallahi.
Wallahi za ka zo ka kunce da kanka.
Yanzu abin da za mu yi da ku, bari in je in samu amini na. Yanda ta kaya kuma za ku ji, kuma na ɗaure ƙofar ɗakin saura ki kunce tunda mara kunya ce ke.
Dole sai na buɗe. Da kanka ma za ka zo ka buɗe.
Mun shiga uku, yanzu ya zami.
Yanzu wai me mafitar ma akan maganan nan da ya faɗa?
Ni fa wallahi tallahi abin nan ya ci tura. Babana kawai zan kira in gaya masa dan shine daidai da shi. Wallahi daidai yake da shi wallahi.
Allah sarki, ku da kuke da iyayen kenan, mu da muke marayu. Ai sai dai mu kai wa Allah kukanmu, Allah ya kawo mana mafita.
To Allah ya sa mu dace.
Shi ko yaro na a gida ne, a gidan
Ka ki cewa komai.
Ina jin ka.
Na gaya maka magana daga gindin ce ka ce mu dawo nan, ko ba haka ba?
Eh.
Abin da ya sa ne wannan tunanin.
Eh.
Ka san kai mikiya ne uwar hangen nesa. In dai aka ma shawara ce, Allah ya maka wannan kwakwalwar.
Da kyau.
Ka ban shawara akan matsalar gidana. Abubuwa sun damalmale, ni na yanke shawara cewar mata na kawai zan sauwaƙe musu in kore su in sake zubi kawai tun daga mata nan tsala tsala.
Daushe, ai kai ne baka biyo hanyar da za ka warware wannan matsalar ba gaba ɗaya.
Gana tsiya aboki. Ba ni shawara.
Akwai hanyar da za a ci musu mutunci a sauƙaƙe.
Eh.
Ka samu dorina.
Ye?
A dorina mana.
Dorina bulala fa irin wacce ake zane yara.
Ita fa bulala.
Kuma in samu dorinar kamar zan kai auraki kasuwa?
A'a, ai kamar ƴaƴan jakai haka za ka yinga jibgar su. Kowace ka zane mata jiki ciki da bai.
Kuma ka ɗora na turba mai kyau.
Shi ne magana.
Allah maka albarka wallahi.
Dauye.
Kaga wato wacce za ta jure duka ta zauna.
Ta zauna.
Wacce ba za ta jure dorina ba ta gidan ubanta.
Eh, amma tunda ba ƴaƴan jakai ba ne kaga kowace kama gabanta za ta yi.
Allah maka albarka. Yanzu yanda ka ban wannan shawarar na ji daɗi.
Eh.
Zo mu je wajen lawan din karɓa maki. Allah sai na karɓa maki.
Daushe!
Aya duniya ne za ka ban shawara in yi wulakanci to zan maka alheri.
Mai kyau. Eh. Au, kaɗan suka gani. In ma akwai jaka da ta jure, to akwai wata shawara.
Zo mu je. Zo mu je karɓa maki.
Gidan daushe.